A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko manzansa da shari'a da addini na gaskiya domin ya bayyana sa kan addinai baki ɗaya. Ya sanya shi mai shaida kuma mai bishara da gargaɗi, mai kira zuwa ga Allah da izininsa kuma fitila mai haskakawa. Ya sanya shi abin koyi ga duk wanda yake ƙaunar Allah da kuma fatan sakamakon ranar alƙiyama kuma yake ambaton Allah mai yawa. Ya Allah, kai salati kai taslimi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ka yi albarka a gare shi tare da alayensa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, idan ban manta ba, a karatunmu na baya an yi bayani game da matsayin da Ƙusai ya samu, kamar ciyar da mahajjata da shayar da su, kula da Ka'aba, ɗaura tutar yaƙi da shugabantar Darun Nadwa, da kuma yanda ya naɗa wanda zai gaje shi tun kafin ya mutu, shine ɗansa Abdulmanafi, da yanda muka ji bayan rasuwar Abdulmanafi wanda ya gaje shi shine Abdulmutallib, bayan shi kuma sai ɗan Abdulmanafi shine Abdulmutallib bin Hashim, shi ma ya zo ya gaje shi, da yanda abin ya kasance har zuwa lokacin da musulunci ya zo, kasancewar wannan shugabanci na hannun Abbas bin Abdulmutallib. Yau insha Allah za mu ɗora a inda muka tsaya. Malam Allah ya masa rahama cikin littafin sana'ar Rahiqul Maktum yake ci gaba da cewa wa kanat Quraish wa kanat li Quraish manasibin suwa zalika wa wazza'uha fi ma bainahum. Quraisha suna da wasu matsayin waɗanda ba a faɗa ba a baya, waɗanda a tsakaninsu suka raba su. Wa kawwanu biha duwailatin bal bi ta'birin asah shubuh duwailatu dimokuraɗiyya. Yace suka samar da wata ƴar ƙaramar daula wadda mafi kyakkyawan zance ma da za a ce mai kama da daula ta dimokuraɗiyya, wadda tana da tsare-tsare da rukuni na hukumomi kamar yadda yake daidai da tsarin ƙasa na wannan zamani namu, kamar abin da ya shafi 'yan majalisar tarayya da wakilai. Malam ya ce ga tsarin abin nasu yadda ya kasance. Tsari na farko, akwai tsarin da ake ce masa al'isar. Me ake nufi da isar? Shine tauliyatu qidahil asnami lil istisqa, kula da tukwane na gumakansu domin yin rantsuwa a wajen. Masu kula da su su ne Bani Jamhi, su aka ba wannan tsari. Sai kuma abu na biyu shine tahzirul amwal, tattara dukiya. Me ake nufi da wannan? Shine ai nazmul qurbat wan nuzuri allati tuhda ila al asnam, shine tsara yadda za a kashe dukkan wasu kyaututtuka da kuma bakance da aka yi wanda aka kawo a bawa gumaka. Ƙarƙashin wannan kuma duk waɗanda za su yi wannan akwai tsari na raba rigima da yin sulhu tsakani. Wannan duk Bani Saham su aka ba wannan wakilci. Sai tsari na uku shine Ashura, wanda suke kula da wani Bani Asad. Sai al-ishnaq. Menene al-ishnaq? Shine ai nazamu diyat wal gharamat, kula da tsarin tara da kuma diyya, wanda aka ba wannan su ne Bani Taima. Sai tsari na biyar wanda suka tsara shi shine al-iqab, ai hamlul luwa'il qaumi. Al-iqab ana nufin masu kula da tuta ta al'umma, wanda suke da wannan tsarin su ne Bani Umayya. Sai al-qubba, su kuma ƙubba abin da yake haƙƙinsu shine kula da tsarin sojoji da kuma kula da dawakai, wanda wannan alhakin wannan yana ƙarƙashin ƙabilar Bani Makhzum. Sai as-saffara, shi kuma yana hannun Bani Addi. To wannan shine a taƙaice, ko kuma wannan shine ƙarshen bayani game da Makka da yanda mulkin ta yake da kuma yanda tsare-tsaren su yake a wannan gari. Sai al-hukmu fi sa'iril arab, sai mulki a sauran Larabawa waɗanda ba Qurayshawa ba kuma ba a garin Makka ba. Malam ya ce kamar yadda ya gabata an faɗi yadda ƙabilun Qahtaniya da Adananiyun suka dinga hijira daban-daban.
Kuma garurrukan Larabawa da a tsakanin waɗannan manyan ƙabilu suka rarraba a tsakaninsu. Fama kana min hadhihi al-qaba'il bil qurb bil Hira kanat tab'an li mulk al-harb bil Hira. To duk wata ƙaramar ƙabila da ba a cikin waɗannan suke ba ko ba su kafa babbar daula ba, to idan suna kusa da garin Hira, to suna biyayya ne da mulkin Hira, mulkin Larabawa na Hira. Waɗanda suke kuma a ƙauyukan Sham, to sun kasance suna biyayya ne da sarakunan Gassan. Sai dai wannan biyayya ɗin ba biyayya ce ta gaske ba, ba biyayya ce ta aiki ba, biyayya ce ta suna. Da haka duk waɗanda suke a cikin waɗannan ƙauyuka da suke cikin Jaziratul Arab suna da cikakken ‘yanci na mulki, ba kamar yadda muka ji sauran masu mulki da suke ƙarƙashin wasu manyan dauloli ba. A su da ‘yancinsu, suna cewa su suna biyayya ne ga sarkin kaza, amma biyayya ce ta suna, ba biyayya ce ba ta aiki. Malam ya ce fil haƙiƙa kana li hadhihi al-qaba'il ru'asa'in tasuduhum al-qabila. Malam ya ce a zahirin gaskiya abin da yake faruwa, kowace ƙabila suna da shugabanninsu na ƙabila, kowace ƙabila da shugabanta. Kowace ƙabila a cikinsu kamar wata hukuma ce ƙarama wacce abin da yake ya assasa tsarin siyasarta shine kawai ƙabilanci. Dukkan wani amfani da za su samu kuma su raba a tsakaninsu suna yi ne don kare ƙasarsu da kuma kare abokan gaba, kada abokan gaba su kawo musu hari. Matsayin da jagororin ƙabilunsu suke da su a cikin mutanensu kai ka ce sarakuna. Dukkan wata ƙabila da take da shugaba ko fama kanatul ƙabila tab'an li ra'ayi sayyidiha fi silmi, fa kanatul qabila tab'an li ra'ayi sayyidiha fi silmi wal harb. Kowace ƙabila tana bin ra'ayin shugabanta ne a halin yaƙi ko halin zaman lafiya, ba sa saɓa wa ra'ayin shugaba. Don haka a kowace ƙabila wannan shugaba shi yake da yanke hukunci ko ra'ayi, kamar tsari na mulkin mallaka ko tsari na mulkin soja. Malam ya ce misali don a gane, har ɗaya daga cikin irin waɗannan shugabanni idan ya yi fushi, fushi kawai zai yi, sai dubban takubba su yi fushi a kansa, ma'ana sai a kaure da yaƙi ba tare da an tambaye shi mai dalilin fushin nasa ba. Sai dai ƙoƙari na rigegeniya tsakanin shugabanci, tsakanin ‘yan uwa da ‘ya'yan ‘yan uwa, to sun sa su dole suna kyautatawa mutane, suna girmama baƙo, suna yin haƙuri, kuma suna bayyana su sadaukai ne, kuma suna ƙoƙarin karewa wani haƙƙinsa ko su ƙwato wani haƙƙinsa, ba don kuma domin su sami yabo a idon mutane, musamman ma mawaƙansu waɗanda suke su ne harshen mutanensu a wannan zamani. Ba don komai suke wannan ba sai don kowanne ya riga wane ko ya fi wane yabawa a wajen mutane, ko da lokacin neman shugabanci ya zo, sakamakon kyautatawar da yake wa mutane zai ɗara wa abokin gabarsa ko abokin adawarsa. Da haka malam ya ce wa kana lissada wa ru'asa huququn kasa. Wannan shugabanni na ƙabila suna da wasu haƙƙoƙi daban. Fa kanu ya'khuzuna min al-ganimati muraba was-safi wan-nashidatu wal-fudul. Da haka wa'annan shugabanni suna ɗaukar ganima, ma'ana a cikin ganima suna ɗaukar kaso 4, suna ɗaukar wani abu da ake ce masa as-safi wan nashidatu wal fudul, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa lakal marabi fina was-safaya wa hukmuka wan nashidatu wal fudul. Malam ya ce wal marabi, abin da ake nufi da marabi'u rubu'ul ganima, was-safiyu ma yasfihi ar-ra'is li nafsihi qabla al-qisma.
Shine duk abin da shugaba ya gani ya ga yana so kafin a raba ganima, to shi zai ɗauka. Wannan shiɗatu kuma ma Asabar ra'isi fi tariqi wala an yasila ila baidatil qawm, shine idan a hanya aka tafi yaƙi, to duk abin da shugaba ya samu akan hanya kafin a je a shiga cikin garin mutane, to wannan nasa ne. Wal fudulu kuma shine duk abin da ya saura bayan an gama raba ganima, abin da ba zai yiwu a iya raba shi ba, kamar raƙuma ko dawakai da wasunsu wanda ba zai yiwu a raba su ba sun yi saura, to wannan haƙƙin shugaba ne, shi zai ɗauka. Nan za mu tsaya da fata abin da muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana, da muka yi da Allah ya ba mu lada. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.